Bismillahirrahmanirrahim. Zazzafar ƙauna. Babi na 20. Kada ka nuna kamar wani baka sani ba mana. Iska Arki ya fesar daga bakinsa sannan ya ce, "Wallahi ban sani ba." Ya faɗa don ya cire duk wani kokonto da ke tattare da ya Sadiq ɗin. Shiru ya Sadiq ya yi na 'yan wasu sakanni. San bai ga amfanin ɓoyewar ba, gwara ma ya faɗa masa ya sani ɗin. Kada ya zaci haka kurum za a hana shi aurenta ne bayan tana son shi yana son ta. Mahaifinka. Ya Sadiq ya faɗa masa duk abin da ya faru kamar yadda ya sani. Tun daga lokacin da suka zo hawa mota da kuma sanda suka dawo Kano. Daskarewa Arki yayi akan kujerar da yake zaune yana ci gaba da kallon ya Sadiq kamar wani soko ko kuma wani yaro mara wayo. Anya ko ya Sadiq ɗin ya san abin da ke fitowa daga cikin bakinsa? Shin me yake ƙoƙarin cewa abbansa ya aikata? Anya kuwa ba ya faɗa hakan ba ne don ya kawar da shi daga kan ƙanwar tasa ba? A hankali ya shiga tariyo abin da ya faru, ya faɗa masa da kuma wanda maganar da ya Sadiq ɗin ke faɗa masa. Sai ya shiga haɗa su waje ɗaya, ya ga ko iri ɗaya ce. Shin za su zauna a mizani ɗaya? Sai dai ina, kwata-kwata ba iri ɗaya ba ce. Sam babu ma ta inda suka haɗu ko kaɗan. To kenan me yake faruwa? Ya ɗauki wajen mintuna 2 a haka, zuciyarsa a matuƙar cunkushe. Gaba ɗaya ya rasa me ke masa daɗi. Duka tunaninsa ya tafi ne wajen tunanin menene gaskiyar abin da yake fitowa daga bakin ya Sadiq. Shin me ya kamata ya amince da shi? Maganar abbansa ko kuma maganar ya Sadiq ɗin? Iska mai zafi ya fesar daga cikin bakinsa lokaci ɗaya yana lumshe idanuwansa. Har lokacin kuma yana jin yadda zuciyarsa ke a zalzalarsa. Ya Sadiq, ka tashi mu je wajen su Abba. Shine abin da Aira ta faɗa tana ɗan jan hannun ya Sadiq ɗin. Kallon ta yi sannan ya ce a nutse, "Ina zuwa, yanzu za mu tafi." Ya ƙare maganar yana mai da dubansa kan Arki da har lokacin ya gaza furta ko kalma ɗaya ce. Shi dai ya Sadiq abin da bai fahimta ba shine tsakanin mamakin da abban nasa ya aikata ne ya sanya shi kasa furta komai, ko kuma maganar ce ta zo masa a bazata. "Are you okay?" Ya Sadiq ya tambaya yana kallon yanda har lokacin idanuwansa ke alimshe. Sai a lokacin ya shiga buɗe manyan idanuwansa a nitse, waɗanda lokaci ɗaya colour ɗinsu ya canja. Akan ya Sadiq ɗin ya sauke su, sai dai har lokacin bai ce uffam ba, in banda jinjina kai kawai da ya yi. "Can I just go with her, please?" Ya Sadiq ya faɗa har lokacin yana kallon Arki. A nitse ya ɗaga kansa ya kalli Aira da ke zaune gefen ya Sadiq kamar bata san da zamansa a wajen ba. Don kuwa har cikin ranta tana ji in dai har Abba da Umma ba su yafe mata ba, ba za ta taɓa yafewa Arki ba. Ya furta a hankali kamar wanda aka yi wa dole. Daga haka ya miƙe ba tare da ya sake cewa komai ba, ya fara barin wajen zuwa wajen motarsa. Binsa da kallo ya Sadiq ya yi sanda yake barin wajen. Gaba ɗaya yanayinsa ya canja cikin ƙanƙanin lokaci, wanda har sai da ya bawa ya Sadiq ɗin mamaki. Sai dai hakan kaɗai ya isa ya nuna masa halinsu zai iya kasancewa mabambanta ne da shi da mahaifansa. "Auta," ya Sadiq ya faɗa yana kallonta da murmushi saman fuskar shi. Dan so yake ɗan kawar mata da wata damuwar kamin su ƙarasa gida. Ai kuwa ya ci nasara, don kuwa sai da ta yi murmushi ita ma kafin ta sanya hannunta akan fuskarta ta goge hawayen fuskarta. Still dai tana ci gaba da murmushin. "Tashi mu tafi," ya faɗa bayan ya miƙe. Babu musu ta miƙe suka bar wajen zuwa titi suka samu abin hawa. A ɓangaren Arke kuwa, a nitse ya ƙarasa wajen motarsa ya buɗe ya faɗa ciki. Babu ɓata lokaci ya tayar da motar. Sam gudu ba ɗabi'arsa ba ce, amma yau sai ya tsinci kansa da yin gudun sosai don so yake ya samu nutsuwar da zai zauna yin tunani akan wannan maganar. A haka har ya ƙarasa gida. A compound ɗin gidan ya yi fakin motarsa. Ya sauka ya soma takawa zuwa fat ɗinsa. Daidai lokacin da yake ƙoƙarin sanya makulli don buɗewa ya jiyo muryar Ummi na faɗin, "Yanzu kake dawowa ne?" Sai ɗan dakata kaɗan sannan ya ɗaga idanuwansa ya kalli Ummin, kana ya ce kawai don a yadda yake jin sa baya jin zai iya doguwar magana haka nan. Kallonsa Ummi ta ci gaba da yi tana nazarin yanayinsa. "Kana lafiya kuwa?" Ummi ta tambaya, nan ma da e kawai ya amsa yana ƙarasa saka key ɗin ya buɗe ya tura kansa cikin ɗakin. Binsa da kallo Ummi ta yi, sai kuma ta juya ita ma da nufin shiga cikin ɗakin nasa, sai kuma ta dakata ta girgiza kai.
Kamin ta wuce fat ɗinta. A hankali ya kwanta kan kujerar ɗakin, sannan ya ɗauki hannunsa ɗaya ya ɗora kansa da ke ci gaba da masa ciwo. Idanuwansa a lumshe suke, yana sake tuna maganganun Ya Sadiq. Bai san dalilin da yasa ya kasa ƙaryata Ya Sadiq ɗin ba a lokacin da yake faɗa masa ga abin da mahaifinsa ya yi. Ya rasa dalilin hakan. Haka kawai yake ganin babu abin da zai sa Ya Sadiq ɗin ya zauna ya ɗirka ƙarya akan mahaifinsa kuma ya zo yana faɗa masa. Abu ne mai kamar wuya hakan ya faru. Amma kuma ta yaya zai yi gaggawar amincewa ba tare da wata hujja ba? Duk da yana buƙatar bincike ko da akan takardun Abba ne da Ya Sadiq ɗin ya ce Abba ya tafi har da su. Amma kuma akwai abubuwa da dama da ke ta masa dirar mikiya cikin ƙwaƙwalwarsa tunda Abba ya fita da niyyar raka Abba Kano. Dawowarsa gida cikin gaggawa suka bar garin. Tun daga lokacin bai sake ganin Aira ko wani daga cikin danginsu ba, ko kuma wani abu da ya shafe su ba. Kenan me hakan ke nufi? Lokaci guda numfashinsa ya ƙaru. Baya fatan a ce haka ɗin ne, don idan hakan ya tabbata gaskiya ne, bai san da wani ido zai kalli Aira da shi kansa Abba ba. Mutum mai halacci a gare shi, mutum mai kirki da dattako, wanda tun a lokacin ba wani ƙarfi gare shi ba, amma saboda wadatar zuci da kuma tausayi irin nasa ya taimaka masa. Bai tsaya iya nan ba, ya taimaka wa abbansa. Amma a ce abin da abbansa ya yi kenan, ya zama dole ya bincika. Babu wanda ya ce uffam a cikinsu sanda Ya Sadiq ɗin ya gama ba da labarin. Aira na taya shi har lokacin tana share ƙwalla a idanuwanta. Abba gaba ɗaya ba shi da abin cewa, shi ma sai ya yi shiru, yayin da Umma kuma mamaki gami da takaici su ne suka taru suka mata yawa, yasa ta kasa cewa komai. A hankali ta shiga goge hawayen da ke ta saukowa daga kan fuskarta tana girgiza kai. Sai yanzu ta sake gane kuskuren da suka aikata na yankewa Aira hukunci ba tare da sun yi bincike ba. Hannu Umma ta miƙa wa Aira bayan ta ɗaga fuskarta ta kalle ta, sannan ta mata alama da ta taho da kanta. Babu ɓata lokaci Aira ta ƙarasa da sauri ta faɗa jikin Umma tana sakin wani irin kuka. Ita ma Umma bata hana kanta kukan ba, ta rungume ɗiyar tata sosai tana jin yadda ilahirin jikin Aira ke rawa. Ki yi haƙuri Aira, don Allah ki yafe min. Ni ce na fara ɗarsawa abbanku zargin guduwa kika yi daga gidan nan bayan ban tabbatar ba. Ki yi min afuwa Aira. Ta ƙarasa faɗa tana sake jin wani irin takaici. Sai da Aira ta sauke shashsheƙa sannan ta ce, Umma, ni ba abin da kuka min. Wannan dalilin ne ma yasa nake ta sauri in dawo gida. Dan na san za a iya tunanin haka. Umma, ba ku yi laifi ba don kun yi tunanin hakan, musamman da ya kasance a washegarin ranar da kuka hana ni aurensa ne kuka neme ni kuka rasa. Umma, ni ba ku yi min komai ba. Ni ce ma zan ba ku haƙuri. Kul, ki bar faɗin mu miki haƙuri auta. Babu abin da kika mana muma. Umma ta faɗa tana sakin Aira. Bata sake cewa komai ba sai ƙarasawa da ta yi inda Abba ke zaune. Har lokacin tsugunnawa ta yi tana kallon sa. Daidai lokacin da ya ɗauke kai yana jin zuciyarsa na karyewa. Abba, ta faɗa har lokacin tana kallon sa. Aira, je ki huta, ba zan iya cewa komai ba, ki yi haƙuri kawai. Abban ya faɗa. Wani irin sanyi ta ji yana ratsa kafatanin jikinta. Ko ba komai yau ɗin ga ta ga iyayenta, kuma da alamu sun yafe mata. Gashi ma har neman yafiyarta suke yi. Abba, ni zan nemi yafiyarku don Allah. Abba bai iya cewa komai ba sai girgiza kai kawai da yake yi, yana ajiye numfashi a hankali. Ya Sadiq kuwa da yake gefe murmushi ne kawai ke fita daga kan fuskarsa. Tana shirin miƙewa don komawa ɗaki. Abba ya juyo kamar wanda ya tuna wani abu. Aira sai ta juyo a hankali ta ce, na'am Abba. Kin san mutumin da ya saka aka ɗauke ki? Tsayawa ta yi ta yi shiru tana hasaso fuskar Alhaji Mato. Kwata-kwata ba za ta iya cewa ga fuskarsa ba, don haka ta girgiza kai kamin ta ce, a'a Abba, ban san shi ba. Idan kika gan shi za ki gane shi? Shiru ta yi tana nazari. Ko da ta san shi ma ba ta tunanin za ta iya gane shi. Ballantana ba ta san shi ba. Don haka a nutse ta furta, a'a Abba, tashi ki je, Allah ya miki albarka. Limshe idanu ta yi kamin ta miƙe tare suka wuce cikin ɗakin ita da Umma. Shiru Abba ya yi bayan barin su wajen yana nazari. Ya zama dole ya gano mutumin da ya ɗauke masa yarinya ya kai ta wani waje don a ɗaura masa aure. Idan kuma ya tuna da maganar auren Raj da ke kan ‘yar tasa, sai ya sake jin sa yayi sanyi. Yanzu bai san wane ne Raj ɗin ba, bai san ko halinsu ɗaya da mahaifinsa ba, bai san yadda za a yi su kasance surukai tsakaninsa da Kabiru ba, abin da bai taɓa tunanin zai kasance a rayuwarsu ba.
Abin da ya guda tun farko, sai dai gashi Allah ya yi ikonsa a kansu ta hanyar da ba su taɓa zata ba. Sai ya koma ya jingina bayansa da jikin bango yana ci gaba da saƙa da warwara. Da sallama ya shigo cikin ɗakin, hannunsa ɗauke da envelope. Momi da ke zaune kan kujera ta miƙe tana faɗin, "Alhaji, sannu da zuwa." "Yauwa, sannu ka dai. Ina Munira? Na ganki ke ɗaya." Murmushi Umma ta yi sannan ta ce, "To Alhaji, ai dole ka ganni ni ɗaya a kwanakin nan, ka san sha'anin amarya fa, yanzu haka tana wajen gyaran jiki." "To madalla, ga kati dai ya iso," ya faɗa yana miƙa mata envelope ɗin hannunsa. Da sauri ta sanya hannu ta karɓa da murmushi akan fuskarta take faɗin, "Kai to masha Allah," ta faɗa tana ƙarasawa ta zauna kan kujera ta fara fito da katunan masu kyau da ƙayatarwa. Girgiza kai Daddy yayi yana murmushin ganin yadda Momi ta shagala da kallon katin. Ko bi ta kansa ba ta yi ba, hakan ne ya sanya shi jan ƙafafunsa ya bar ɗakin. Bai daɗe da fita ba Munira ta shigo cikin ɗakin cikin hijab har ƙasa, hannunta ɗauke da jaka da haɗaɗɗiyar wayarta. Ƙarasawa ta yi da sauri kan kujera tana kallon Momi kafin ta saka hannu ta tuɓe hijab ɗin jikinta. Nan take shigar da ke jikinta ta bayyana. Gajeren wando tight ne a jikinta da vest irin mai bin jikin nan. Haka ne bayyana yadda ta cika daga sama ba kamar da ba, wanda ke nuni da siyo shi ba natural ba ne. Haka zalika hips ɗinta ma sun ƙaru ba kamar da ba da ke kamar one. Kanta babu ɗan kwali, sai dai kamar koyaushe a kitse yake da kitson attachment da ya zuba a gadon bayanta. Ta ƙara wani irin mahaukacin faribu, fatan nan ta sake ɗashewa da alama ba mai ta shafa ba, sai dai ko ƙwaya ko kuma allura. "Kin dawo?" "Eh Momi, na gaji wallahi." "To sanninki, gashi nan kati ya iso." Fartai da idanu kafin ta kalli katin, sai ta saka hannu ta ɗauki guda ɗaya ta kalla ta shiga karantawa. Sunanta ne gashi nan ya fito ƙwaro-ƙwaro da na Arki. Wani murmushi ya ƙwace mata, tana ji ita kan burinta ya gama cika daga lokacin da ta auri Arki ɗin. Ajiye katin ta yi, sai ta ɗauki wayar da ta ajiye a gefen kamar ko da yaushe ta danno nambansa. Amsar ɗaya ce dai kamar kullum, baya kusa. Bata gaji ba ta sake kira, amma har ta katse ba a ɗaga ba. A karo na uku ta sake gwada kiran nasa, cikin sa'a ko ya ɗaga wayan, sai dai bai ce komai ba. Daga inda take ta marairaice fuska kamar za ta yi kuka. "Haba baby, ina ta kiranka amma ka ki ɗagawa. Na maka magana ta WhatsApp ka ki kula ni. Ya kake so na yi? Auren mu saura kwanaki amma ka ki tsayawa mu yi magana ko da akan shirye-shiryen biki ne." Tsaki ya saki akan lamɓansa. Ya kasa gane wannan dalilin na haɗa aurensa da Munira. Idan so suke zumuncin su ya ɗore, ai ba dole sai ta hakan za su biyo ba. Shi abin da ma yake tsoro kada a ce zumuncin su ya rabu saboda auren nan. Dan a yadda yake ji har abada ba zai iya zama da wata a matsayin matarsa ba in dai ba Aira ba. To ina zai kai ta? "Yayana," ta katse masa tunani da faɗin haka. "Wannan ne dama dalilin kiran?" Ba tare da ta kawo komai ba ta ce tana murmushi, "Eh, shine kawai." "Okay," ya faɗa yana katse wayar sannan ya jefar da ita gefe. "Hello," ta furta bayan jin kamar kiran ya katse, sai ta sauke wayar daga kunnenta tana kalla cike da takaicin katse wayar ba tare da sun ƙare maganar ba. Sai ta ci gaba da kallon wayar kamar mai nazari ko kuma mai kallon wani abu a cikin wayar. "Ki lafiya?" Momi ta faɗa tana kallon ta. "Momi, ya Suraj ne mana. Momi, har yanzu fa baya ɗaga wayana. Ya yake so zuciyata ta yi?" Ta ƙare maganar kamar za ta fasa ihu. Tsaki Momi ta ja ta ce, "Dan rabu da shi, kwana nawa ya rage ki shigo hannun ya shigo hannunki? Ke dai kawai ki maida hankalinki wajen gyaran jikin nan. Dukkan magungunan nan ki tabbatar kina shan su kamar yadda suke a tsare. Baki ga kin fara canjawa ba, kina ta cika ta ko ina. Ina mai tabbatar miki a hannunki zaki kama shi, don kuwa da kanshi zai dinga bibiyar ki, ba dai ke ki bibiye shi ba." "Allah ko Momi na?" Munira ta faɗa tana murmushi cike da jin daɗin zancen Momi. Murmushin ita ma Momi ta maida mata shi, kana ta ce, "Kada ki saka kokwanto a ranki, kamar yadda na faɗa haka ne zai kasance." Farar ta yi da idanuwanta da ke ɗauke da lashes na kanti, wanda da ta san yadda ya sake shigar da ƙananan idanuwanta da bata saka ba. Amma ita ganin take haka zalika ji take baya ita. Miƙewa ta yi tana kallon Momi ta ce, "Yunwa nake ji Momi, kin gama abinci ne?" Ya matsa fuska Momi ta yi sannan ta ce, "Sai dai idan yunwar kike ji ki dafa ko indomi ce ki ci." Bata sake cewa komai ba sai hanyar kicin da ta wuce kawai. Sanye yake cikin ƙananan kaya, fuskarsa ta sake yin wani shahararren kyau.
kamar wanda ake ƙarawa kyau. Haka zalika kwantacciyar sumar kansa ta sake yin baƙi da sake kwanciya. Jinsa babu abin da ke tashi sai ƙamshin sayayyen turarensa mai daɗin shaƙa. A natse yake takawa zuwa fat ɗin Abbu cike da fata a cikin ransa. Cikin sa'a kuwa ƙofar falon nasa a kulle take. Limshe idanuwansa yayi, sannan ya buɗe ya ɗan kalli gefe da gefe. Sannan ya sanya spare key ɗin da ya ɗauko daga ɗakin Ummi ya buɗe ƙofar. A hankali ya tura kansa cikin ɗakin kamar wanda ya fara ganin ɗakin yau. Haka ya soma wuwwulga idanuwansa ko ina na cikin ɗakin. Cikin sauri shige bedroom ɗin Abban, sannan babu ɓata lokaci ya soma bincika inda ya san Abban na ajiye abubuwa masu amfani a cikin wajen. Ya kai wajen minti 30 yana bincike bai samu abin da yake nema ba. Har cikin ransa ya ɗan ji sanyi kaɗan akan zargin da ya soma yi wa Abban nasa. Sai kuma ya dakata. Abu na ƙarshe da bai duba ba shine saman wardrobe. Cikin saurin ma ya soma bincikawa har zuwa sanda ya ɗauko wata leda, bai buɗe ba sai da ya sauko da ita ƙasa. Cikin ƙanƙanin lokaci ya shiga fito da abin da ke cikinta. Bayan ledar akwai wata ledar a ciki, sannan wata jaka. Sai ya tsaya ya buɗe madaidaiciyar jaka daidai lokacin da wani envelope ya bayyana. Haka nan kawai ya ji jikinsa ya yi wani mugun sanyi. Duk da har zuwa lokacin bai san menene a ciki ba. A natse ya shiga zaro takardun da ke ciki. Bai tsaya ba sai da ya fiddo su duka, kana ya saka hannu ya ɗago su cikin hannunsa yana ya shiga karantawa. A hankali yake karantawa kamar mai tsoron karantawa ko kuma mai koyon karatu. Abin da yake gani, abin da yake guda ɗin shine ya faru, wato sunan Abban su Aira da ya fito ɓaro-ɓaro a jikin takardar. Rintse idanuwansa yayi na tsawon minti 1 yana jin ɓacin rai, zafi gami da wani irin takaici mara misaltuwa. Me yasa Abbansa yayi haka? Me yasa Abbansa ya zamo cikin mutum da za a kira su butulu? Hasbunallahu wa ni'mal wakil shine abin da ya shiga maimaitawa a cikin bakinsa. Har lokacin kuma bugun da zuciyarsa ke yi bai saitu ba. Ya kai wajen minti 2 a haka sannan ya miƙe don tuna inda yake. Bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen ɗaukar ledar ya maida ta saman wardrobe, sannan ya ɗauki envelope ɗin ya fito da shi. Karo suka kusa yi da Ummi da ke shirin shigowa cikin ɗakin, da mamaki take kallon sa. A Raj, dama kana nan? Abin naku ya dawo ne? Sai da ya ɗaga idanuwansa da suka ɗan yi ja saboda ɓacin rai sannan ya ce a'a, ya faɗa yana shirin wucewa. Kai, lafiyar kuwa a kwana biyun nan? Baya a mood ɗin yin magana sosai, musamman kuma a yadda yake cikin ɓacin rai na taso masa. Hakan nan ya sanya saurin girgiza kai sannan ya ce lafiya ta ƙalau. Daga nan ya yi gaba yana ci gaba da karanta envelope ɗin hannunsa. Wannan envelope ɗin fa? Sai ya dakata da sauri kamar ba zai juyo ba, sai kuma ya ɗan limshe idanuwansa sannan ya ce har lokacin bai juyo ba. Takardu ne akan asibiti, na zo ɗauka ne saboda na ga baya nan. Jinjina kai Ummi ta yi ba tare da ta kawo komai a ranta ba. Kawai ta ƙarasa cikin bedroom ɗin, yayin da shi kuma ya ci gaba da tafiya yana shirin fita daga ɗakin. Abba ya shigo cikin ɗakin sanye cikin farar dakakkiyar shadda. Kallon sa da mamaki ya ce a Raj, wajen Ummi na zo, tana bedroom. Shine abin da ya furta kawai ba tare da ya kalli Abban ba, kuma bai jira cewarsa ba ya fice daga ɗakin. Da kallo kawai Abba ya bi shi da shi sannan ya dawo da dubansa cikin ɗakin yana girgiza kai. Kai tsaye ɗakin sa ya wuce, babu ɓata lokaci ya jefar da envelope ɗin hannunsa sannan ya nemi kan side drawer ya zauna. Gaba ɗaya kansa ya matuƙar kullewa. Ashe maganar ya Sadiq gaskiya ce. Ashe iyayen Aira ba su yi laifi ba da suka hana shi aurenta. Tabbas Abu ya shammace su. Tabbas Abu ya shammace su, ya yaudare su, sannan ya saka ƙafa ya yi fatali da yardar da Abba ya yi masa bayan irin tarin halaccin da Abban ya yi musu su duka. Me yasa Abban ya yi haka? Abba mutum ne mai kirki wanda ya ɗauko su daga rana zuwa inuwa, amma Abban da ya tashi sai ya ɗauki Abban ya maida shi cikin ranar, shi kuma ya koma cikin inuwa. Ya Allah, why Abu, why? Ya faɗa a hankali yana cusa hannayensa duka cikin sumar kansa. Gaba ɗaya ji yake ina ma a ce wannan abun ba gaskiya ba ne. Ina ma a ce mafarki ne kawai yake yi, don kuwa gaskiya ne ya zama dole nemo wa kansa da kuma shi kansa Abban mafita kamin lokaci ya ƙure musu. Ranar gaba ɗaya sukuku ya wuni, ko bacci bai iya yi ba saboda wannan al'amari da ya hargitsa masa kwanya. A ɗaya ɓangaren kuwa, kwanakin da suka biyo baya sai ya zamana wata kulawa ta musamman iyayen ke bawa Aira, kamar ma ƙara masa soyayyar ta akai, don hatta kulawar da take samu a yanzu ta fi ta da. Ita kan farin ciki take ji kamar ta yi mene, ta kuma Iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin ta faranta musu ransu ba tare da ɓata musu rai ba. Suna zaune su duka a tsakar gidan, suna cikin farin ciki da ƙaunar junansu. Aira na daga gefen Umma ta cikin doguwar rigar wani yadi mai matsakaicin kyau. Fuskar ta yanzu babu laifi, ta ɗan samu albarkacin kwalli da ta saka. Don haka ya ɓoye kaso da yawa daga yanda ta yi zuru-zuru. Ta yi kyau sosai, duk da bayan kwalli babu wani abu da ta ƙara a fuskarta. Sai kuma mayafi da ta yafa shi a kanta ta zubo da shi kan kafaɗarta. Kallon ya Sadiq da ya ɗan riƙe ƙafarsa ta yi kana ta ce, "Ya Sadiq, ƙafar ce?" Murmushi ya yi sannan ya girgiza kai kana ya ce, "A'a auta, ba ƙafar ba ce. Aira, je ki ɗauko masa maganin nan ya shafa. Kin san halin sa dai." Babu musu ta miƙe zuwa cikin ɗakin don ɗauko masa maganin. Daidai lokacin da wani yaro ya yi sallama cikin gidan, dukkansu suka amsa masa sallama. Wai a waje wani ya ce a yi masa iso. Abba ya kalli yaron kana ya ce, "Waye?" Ya ce wai Raj sunansa. Tana shirin fitowa ta ji sunan da aka ambata. Sai ta dakata da sauri tana jin yadda bugun zuciyarta ya ƙaru. Ko taku ɗaya ta kasa ƙarasawa daga inda take kamar mai tunani. Kallon Umma Abba ya sannan ya maida kallon kan yaron. To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.